Zuwan Malam Alkali Zaria talk show na Hadiza Gabon ya ja cece kuce mai tsanani, a inda mutane da dama suka yi ta tofa albarkacin bakinsu ganin cewa a matsayinsa na malami wanda yake da alaka da malaman Izala, bai kamata a gansu a irin wannan gurare ba. Kasantuwar dai Hadiza Gabon yar harkar fim ne, kuma masu harkar fina-finai suna da muguwar gaba tsakaninsu da malaman addini. A inda aka hango shi yana sanya hannu domin shirya wa wannan tattaunawa wanda aka saba gayyatar ɗimbin mutane zuwa wannan guri. Mutane da dama sun soki zuwan nashi ne kasantuwar wajen yana da alaka da zuwan mawaka da 'yan fim ne. Duk da kasantuwar yanzu alama ya nuna cewa tana so ta fara sarkawa da malaman addini. Wasu kuma sun soke ta da cewa ita ai ba 'yar jarida ba ce, me yasa za ta ringa yin aiki da 'yar jarida, kuma wace matsayi take da shi har da za ta gayyato mutane a zo a tattauna. A inda dai a baya ta garshi ya ce wani malami, wato wanda ake cewa Shehu Khalil na jihar Kano, wanda ya zo sun tattauna, a inda shi dai wannan malamin ya ba da halaccin wasu abubuwa da dama a harkar fina-finai. Wannan shi ba dai Malam Alkali Zariyan ya zo ya tattauna da ita din, amma har yanzu dai ba a saki tattaunawan ba. Abin da ya sa wasu kenan suka ce a yi masa uzuri kan cewa bai kamata a yi masa hukunci da abin da ba a ji me ya faru a wajen ba. Kamata ya jira abin da ya faru. Tuni dai wasu suka yanke masa hukunci saboda kasantuwar yaduwar bidiyonsa yana barkwanci a wajajen karatu tare da bayyana abubuwa na ban dariya, wanda hakan baya ƙara wa mutane imani ko amfano a cikin harkar addini. Wannan yasa mutane suke cewa fa ƙarya ta ƙarya. Tun dai wasu suka hau sukansa kan cewa dama dai ba malamin addini ba ne, malami ne wanda yake da harkar duniya ko kuma ya shiga wato rigar malanta, domin su ma sun san irin waɗanda suke gayyata, sun san irin nasu, shi yasa ma suka gayyace shi. Mun samu jawabai na wasu mutane, daga ciki akwai wata baiwa Allah da ta yi kakkausan martani dangane da zuwan shi Alkali Zariyan, kamar yadda za mu sa muku wannan jawabi kai tsaye.
Alaikum. A gurguje na zo ne ni ma zan tofa albarkacin baki na akan maganan Sheikh Alkalin Zaria. Sheikh, baka kyauta mana ba. Mu ƴan Ali Sunna baka kyauta mana ba. Ka sai mana zagi. Yanda kai ka je wurin talk show, wallahi baka kyauta ba. Ba wani malami Ali Sunna da zai tashi yayi wannan abin da kai na baka kyauta ba sam. Ka rage mana mutunci. Wallahi ka rage mana. Haka mutane ke zagin ka, suna faɗa da kai, suna zagi. Na sha an sa faɗa ka ta ƙasa. Ina yi. Yau ya za mu ce ma wayan ga yara da ke zagin ka? Balle ni ne mutum ya shiga yana zagin kan bi shi ta ƙasa. In kirawo shi in ce mishi ya daina, in baya so mu sa wando kafa guda. A yau sai kai ka zo ka tsaya. Kana zuwa wurin talk show. Kana wannan abu. Duniya duka su ganka kan kai babban malami Ali Sunna. Baka kyauta ba. Baka kyauta ba. Bari in gaya muku wani magana kaɗan, gajeren magana. Lokacin da Sheikh Kabiru Gombe suka je England, suka zo Holland, suka zo suka yi wazi, suka je England. Ƙawata ta ce gaisuwa take son ta yi da Sheikh Kabiru Gombe. Ya ki baya da hannu. Nan ga amsa da Marcus suka yi wazi, wata kuma ta ce min wai Sheikh bai ma tsayawa ma kusa da mace. Wai bai yadda har ma su bashi hannu, kun sun je wurin don su gan Sheikh Kabiru Gombe ne, amma bai ba su sa'a ma har su gaisa da shi, har su bashi hannu, bai karɓan hannu mace. Haka aka ce min. Sai a yau a zo a ga malamin Ali Sunna, babban malami, ka zo ka tsaya talk show, wai ka zo wurin, ba ku ke hana su wannan abu ba ba me za ka je kai wurin? Na san ko an hada Sheikh Aminu Daurawa da kuɗi ba za su kira shi ba, ko da kuɗi aka hada su ba za su kira Sheikh Aminu Daurawa ba, ko Idrisa da kake faɗi, wallahi su yi kaɗan su kira Idrisa Dutsen Tanshi ete da kake magana, Idrisa Dutsen Tanshi, wallahi wallahi in suka kira shi ba zai te ba, balle wata ba su kira shi. To shi da kanshi dan gaskiya ne, gaskiyan Ali Sunna kenan, dan Ali Sunna na gaskiya hakika shine shi. Eh, wani zagi kenan ka sai mana mu ɗan Ali Sunna? Eh, ni ne mai faɗa kullum kullum, faɗa malamai, in ana zagin malami, aka kafa malami ana zagi, in fito in ta faɗa, in tayar da jijiyoyin wuya ta faɗa. Kai da kanka an sha zagin ka, ina bi ta ƙasa in je ta faɗa da su, in hana su, su ce wai ba don ni ba da ba su sharewa. Wanda suke wannan abubuwan ababen masu san kansu, yara masu yin wannan ke bin su ƙasa in hana sun san kansu. Yau sai a zo a ganka Wurin talk show, ka je ka zauna, kai babban malami Ali Sunna, eh, ka je ka zauna wurin. Na san wallahi ba wani babban malami Ali Sunna da zai yi wannan abu sai kai. Nan ga ka zage Tinubu, kai Yarbanci da wani menene, ka zage Rarara, amma ƙarshen shi mun zo mun ga ka da Rarara. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Mu ya kamata muna wayannan abu kuna jawo mu a jikin ku mana ku hana mu, amma bai kamata ana ganin ku ko ina ba. Wallahi bai kamata, mu ya kamata muna wayannan abu kuna hana mu. Inda na gani duka kowa na nan na faɗa, kowa na magana. Na ce ni ma zan zo tofa albarkacin baki na. Malam, baka kyauta ba. Bai kamata a gan babban malami cikin wayannan ababen ba. Baka kyauta ba sam. Yau wayan suko suna zagin Ali Sunna, mai mutum zai ce? Suna da gaskiya mana. Me ake ba, me za a baka wurin? Me za a baka? Followers kake so? Malam, followers kake so? Ko me kake so? Ban ji daɗin haka ba, malam. Ka fito ka zo ka mana bayani abin da ya kai ka wurin. Ka fito ka zo ka yi bayani su gane kaman ga abin da ya kai ka wurin nan. Kuma kaka ƙara yin wannan abu, yara ƙanana suna jawo ka a wai ka zo ka yi wani abu kana zuwa. Wallahi ko sun sha giyan wake ba za su kirawo Sheikh Aminu Daura ba, wallahi gashi ba hulla ba. Wallahi ba za su kira Aminu Daurawa ba, wallahi lazim. Ko su kira Kabiru Gombe, su kira Kabiru Gombe, ba za su iya ba. Amma kai ko ina kake shiga, ko ina. Na yi faɗa, na yi faɗan ka har, na yi faɗan faɗan ka har na ji kunya, na ji kunya. Wallahi lazim, ba wai in wani daban ya je wurin ba zan ce komi ba, amma kai malami mu na ahli sunna, ana zagin ku muna cewa a a a a, muna faɗa ko da yaushe. Magana na ne in mutu ina faɗan malamai, amma ka bani kunya, ka bani kunya, Sheikh, ka bani kunya. Wallahi ka fito ka ba jama'a hankuri, ka gaya musu abin da ya kai ka. Ka fito ka ba jama'a hankuri. Ali Sunna mutane da yawa sun hushi da kai. Ka fito ka ba da hankuri. Wallahi lazim baka kyauta ba. Inda wani daban ya ce wallahi ba zai magana ba, amma kai babban malami Sheikh, ka zo ka tsaya wurin wayannan, wai ka zo kana magana talk show na me? Eh, ba ku darajar kanku, mutuncin kanku. Eh, ku yi class, ba ku class, ba ku san abin da ake kira class ba. Wani ya iya kirawo malamin ga na Ingila ga, ya ake kira shi ne ma ne mutumin ga, eh, menene sunan shi ne, Balarabin ga. Wani ya iya kira shi wurin na wai zai zauna a tambaye shi question ko a mishi wani magana. Eh, ku kare mutuncin kanku, ku yi class. Class ba wai ka sa babban riga ko ka sa babban abin ga a ganka cikin babban Jaguar kana abin ga a ce shine abin ga ba. Wallahi lazim, ku abin ga sa kanku ku yi class, mutunci mai nan ya zube ba iya kwasa. Ban ji daɗin haka ba wallahi. Sheikh, ba kowa ne ake iya a kira ba. Barin gaya maka, ina class yake, ina mutunci yake, ina mutunci yake? Sheikh, ban ji daɗi abin da kai ba, ban ji daɗi ba. Mutane duka suna magana, ni ma na tofa albarkacin bakina, ban ji daɗi ba. Ni ce Aisha Big Boss mai faɗan malamai, ni ke faɗa da mutane saboda malamai. Ana kafa malamai ana ci musu mutunci, in zo tsaya in yi faɗa. Amma yau in zo in ganka haka, ko ƙananan malamai ba su wannan, yara ƙananan malamai ba su wannan. Kuna cewa 'yan fina-finai fina-finai, to me ya kai ka wurin nan? Me ya kai ka? Aminu Daura wallahi ko sun gama shi da gidaje kuɗi, eh, kuɗi ya cika gida aka bashi, ba zai te ba, ba su ba su ba idon Aminu Daura su kira shi. Wallahi lazim sauran malaman duka ba wanda zai yi wannan abu sai kai. To ka daina, ka sai ma kanka mutunci da daraja, ka sai ma kanka mutunci da daraja malam. Ba wai ina so in ci maka fiska ba ne, ban ji daɗin abin da kai ba. Mu ɗan ahli sunna ba haka muke ba. Malam Kabiru abin ga, ya ke kira shi Malam Basiru Yandu, wallahi ba wanda zai ya kira shi cikin su ya je. Ko ɗan ɗan Ustaz Tofik ƙanƙanin yaro ne, kun girme shi, amma wallahi ba za ta su kira yaro ɗan Ustaz Tofik nan ba, ba za su kira shi ba. Wallahi Malam Anas Wallahi ko sun sha abin ga, wallahi ba za su kirawo Malam Anas ba. Ga malaman Niger, ga respect, ni ban ma san su ba. Amma ce suna da respect, suna da mutunci. Wani malami zai tsaya a kira, kuna cewa 'yan fina-finai suna menene, suna menene. To yau ga kadan 'yan fina-finai kenan suka kira ka suka ajiye kana na hada sign. Me kake sign? Hada sign, kai babban malami hada sign. Malami bai zuwa irin wayan na baban. Hannu Kabiru Gombe aka bashi, ƙawata ta ce min wallahi Kabiru Gombe yake an san hannu. Mutane da yawa, mata da yawa suka je wurin wa'azi don su gaida Kabiru Gombe, ya kiya. Shi ne kai za ka su kana zudda mutuncin kanka. Na yi faɗa, na yi faɗa kanka. Eh, na yi faɗa, na yi faɗa kanka. Akwai wani ma da yake ci maka mutunci, wai kai malamin kwangala ne. Na ce kai ƙara maza ya kara ya cire wannan abu. Ya ce wallahi ba don ni ba da bai cire shi ba. Ya kafe zai ci mishi mutunci. Na ce da Allah ya share wannan. Ni ne mai faɗan malamai, ni ne mai asa faɗan malamai ina yi. Ke da kai na malam baka kyauta ba. Wallahi malamin shekin Zariyan ga baka kyauta ba. Ka kare mutuncin kaka. Aka ce class mutunci kenan. Ba wai ka sa babban agura ka zauna kana mutane magana ba. Class, ka san da wanda za ka yi magana. Ina girman yake, girman ne ka san darajin kanka, ka san da irin wayan da mutane da za ka ta hurda da su, da wayan da za ka kai magana da su, da wayan da ma suka isa su baka hannu. Su da kansu suna wurin nan, kowa suke magana da wa, ai ba su magana da kowa. Yara shi kan na ga wani video da ake ba wata ciki su hannu, ta haka ba su ta sana ce duk ta abin ga ai filafilai Dubai su ma yariya na ba ta hannu take an san hannu mai shi. Why? Su ne wa da za ka je wurin ka zudda mutuncin kanka. Ali sunna, Ali sunna da aka samu da mutunci. Eh, yau za ku bar mutane ko su kafe ku suna zagi na me? Wallahi ba mu ji daɗi ba. Shek, ka komo ka zo ka.
To wannan martani da wannan mata ta yi, wasu na ganin cewa martanin ya dace kuma ya yi daidai, wasu kuma suna ganin cewa ai zuwan malamai irin wannan gurare zai ba da dama domin ganin wato an jawo hankulan waɗanda suke kan hanyar da ba daidai ba su dawo zuwa tafarki madaidaici. Wasu kuma suna ganin cewa sam sam fa hanyar banza ta 'yan banza ce, hanyar kirki ta mutanen kirki ne. Domin ba abin da ya haɗa Hadiza Gabon da harkar addini, hasali harkokin su suke ta duniyanci da kuma harkoki na harkar 'yan siyasa. Wanda dai duk wanda ya ga rayuwar Hadiza Gabon zai ga dai rayuwa take ita kadai, wanda ana zargin su da harkar feminism, wato mata masu zaman kansu wanda ba sa ƙaunar yin aure. Domin kuwa ai jiki ba dutse ba ne, wanda ya kamata a ce mace kamanta tana da mijin da za ta zauna da shi domin ganin ta kare mutuncinta, musamman a ƙasar mu ta Hausa wanda muke da rinjaye kan abin da ya shafi addinin Musulunci. Tun kafin dai akai irin wayannan matakan, malamai da dama suke sukan salon wa'azi na Alƙali Zaria, domin ya mai da harkar wa'azi ta zama tamkar harkar barkwanci. Wasu kuma suna ganin cewa ta hanyar barkwancin ne yake isar da saƙon addinin Islama kuma ake fa'idantuwa ana amfana. Amma dai wasu na ganin cewa harkar wa'azi ba harka ce ta wasa, harka ce ta a sa wa mutane tsoron Allah da nasuwa. Lokacin da kaga mutum yana irin wannan wa'azin, to babu tsoron Allah, babu nasuwa. Duk da dai kasantuwar mutane sun yi soke-soken su, mun samu jawabi na Sheikh Barista Ishaq, a inda shi ma dai ya maimaita cewa bai kamata mutane su dinga sukan malamai ba tare da bincike kan lamarin ba, a inda ya ce ya kamata da sai su jira su ji me ya fito cikin tattaunawa, domin har yanzu dai babu kilif guda ɗaya da ya bayyana kalamomin da suka tattauna a wajen. Mutane dai suna nan suna dakon me aka tattauna domin su ji hakikanin me yake faruwa. Wannan dai bidiyon dai na sanya hannu ita ce da ke karaɗe kafafen sada zumunta, amma dai ba za ka yi hukunci da abin da baka ji ba. To a taƙaice dai bari mu sa muku cikakken jawabi na Sheikh Barista Ishaq, shi ma inda ya tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan lamari, a inda ya ja kunnen mutane kan cewa su daina cin mutuncin malamai. Domin an wayi gari a ƙasar nan mutane sun mai da malamai tamkar abokan wasansu, ko kuma sun haɗa gaba da ƙoƙarin ganin laifin malamai ko bin diddigin su don ganin sun yi kuskure a ci gaba da yayatawa domin a ci fuskar su. A inda ya bayyana cewa malamai su ne iyayen al'umma, kuma ya zama dole mu ringa yin adalci gare su. Har ma ya bayyana cewa hatta kuɗi in 'yan siyasa sun ba wa malamai, suna ganin mutane suna hassada me yasa malami zai karɓa, a inda ya bayyana hakan yana cikin kurakuran mutane da dama. To bari ba ku dama don ku saurari wato wannan jawabi na Sheikh Barista.
Wato iya daga cikin haɗarin da wannan al'ummar ta shiga, wato mutane har so suke a ce wai malamai sun yi laifi. Wani bawan Allah ya kira mu akan maganar, za ku gani a Daily Trust, akan maganar daba da harkar shaye-shaye, ta za a daƙile ta.
Akwai manyan malaman mu a ciki, kuma akwai mu a ciki. Sai wani ya sa wannan ya addu'a. Kawai sai ya ce ba malamai ya kamata a kira ba, don su wannan ba abin da suka sani sai aljihunsu. Da za ka ɗauke shi ka ce nuna inda aka ba wani malami kuɗi, to a nan zai rena kansa. Sannan na biyu, idan an ba malami kuɗi, shin a musulunci babu kyautar shugaba? Idan kyau shugaba yanzu Tinubu ya ɗauki kuɗi ya baka, ya halatta. A dukiyar gwamnati ya ɗauka ya baka, ba wani haramci a ciki. Yana da wannan ikon. To balle ma wannan ba shi ba ne. Malami yana yin abu, ba za a duba asali na addini ba, ba ba da uzuri, kawai sai zagi. Alƙali Salihu, ai za ku gani, Abubakar Salihu ko ya je gaban room, ya je ya yi program. Ya je ko bai je ba? To amma yadda mutane suka ɗauki abin suna aibata shi, wallahi ba daidai ba ne. In kana so ka ce alƙali ba zai je wannan gurin, sai ka ce a matsayinka na mai da'awa akwai abin da gama gari zai iya yi amma kai ba za ka yi ba. Misali yanzu kawai ka ganni da a bakin kasuwa, kasuwar Rimi, da dogon wando da irin rigar jikin Al'amin, ba hula, kaga bai kamata ne ba, amma haramun ne? Ba haram ba ne. In na sa tricota ya rufe min gwiwa, na sako riga ta armless ma, ba ma irin ta Alamin ba, na shigo gari, ba wani laifi. Ko a cikin mun karanta al'auran namiji shine daga cibiya zuwa ina? Zuwa gwiwa. Amma dai a cikin karamci shine akalla in sa wannan dogon rigar, in sa hula, in dan mutunta kaina. To Alƙali Salihu bai kamata ya je ba saboda matsayinsa na malami mai wa'azi. Amma tun da ya je ya yi program, me ya faɗa a gurin, me ya yi a gurin, shine zai nuna ya yi laifi ko bai laifi ba. Domin misali, da coci da gaban su wanda ya fi tashin hankali? Domin coci ana cewa Allah uku ne. Idan aka ce Allah uku ne, sama da ƙasa suke kekece kawai a tashin alkiyama. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi as-samawati wal-ardi illa ati ar-rahman 'abdan laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. To san wasu da ke tikekkece, amma in mun duba ai za mu ga cewa matan Annabi sallama, in ban manta ba, da Ummu Habiba da Ummu Salama, ai sun zo ma suna ba manzon Allah labarin cocin, irin hotunan da suke cikin coci. Manzon Allah sallama ya ce waɗannan su ne a shararan mutane. Mun gane? Sai na Umar ya zo Sham, Kristoci suka haɗa mai abinci, ya ce abincin yana ina? Suka ce yana coci. Ya ce a ba zai je ba. Sai na Ali ya tafi da mutane, da ya je ma ga irin hoton da yake ciki, ya ce ai da ma Umar ya shigo da babu komai. Coci fa. Na alamun gane? Sannan mazhabobi me suka ce? Wasu mazhabar sun haramta mutlaqan, wasu kuma sun ce a'a, eh laifi ne amma in akwai hotuna a ciki. Kaga in ba hotuna ba laifi ne. Kuma wannan ita abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa. Wasu kuma suka ce halal ne ma ka je coci. To alal aqalla alƙali Abubakar Salihu ya je wannan gurin. Eh, a matsayinsa ne mai da'awa, ni yanzu aka gaice ni ba zan je ba. Ba zan kuma ce wanda ya je ya aikata haramci ba, sai dai in ce a'a, matsayinsa ne mai da'awa ya kamata a samu ɗan kamewa daga wasu abubuwan kar ya je, amma ba wai don laifi ba. Mun gane? La'alla ma da ta aka irin ta sa hijab, ta sa safar hannu, ta safa a kafa, ta tarba jikinta, sannan a program din, to da na fi yarda da wannan. Amma kun san me yasa duk aka yi masa abin da aka yi masa? Ba wai don girman zunubinsa, sai dan kawai malami ne yana karantarwa, yana yin wa'azi. Sai da haka aka masa wannan. Sai da haka aka masa wannan. To yanzu zamani ne na cewa kawai malamai ai sun yi laifi, ai kuɗi ake ba su. To wannan kuma ba daidai ba ne.
Malamai su ne mafi alkhairin al'umma. In sun yi ba daidai ba, a gyara musu ta hanyar da ta dace, ba wai a tozartar da su. Ko ba malami ba, in mutum ya yi laifi kar ka tozartar da shi, ka gyara masa ta hanyar da ya dace. Kuma in dai sahabbai za su yi kuskure, to ba wani malami a wannan zamanin da ba zai kuskure ba. Amma dai ai ka san daidansa ta fi ba daidansa ba, domin kai abin da za ka yi hukunci, to ni a ina na fiye ganinsa, me na fiye ganin yana yi? In ka ce wai da labarin da aka baka a kan mutum za ka hukunta shi akan abin da ba gani ba, to kai ma wani yana nan yana ba da labari a kanka. Idan wani ya zo ya baka labari mara kyau a kaina, kana ganin irin na yi ba daidai ba, to kai ka san labarin ka da aka bani? Ka san labarin ka da aka bani ba. La'anna da ka san labarin ka da aka bani, to a nan ne zaka sha mamaki. Allah ta'ala shirya da mu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce kana wa'duhu maf'ula, alƙawarin Allah ya kasance ne abin aikatawa, ma'ana lalle Allah zai aikata irin wannan. Kana wa'du hadha al-yawmi maf'ula, abin da yake nufi alƙawarin wannan rana ya kasance maf'ulan, abin aikatawa, ai waqi'an la mahalata wa ka'inan la mahidan, zai faru a makawa, kuma alƙiyama za ta kasance ba abin da zai karkatar da ita. Duk nan sai mun je ranar alkiyama, suna oleta, ko yanzu ko nan gaba taran za mu je. To amma in ka je, abin da ka aikata shi zai baka. Haka ka daina damuwa da aibin mutane, ka damu da aibinka. Me kake yi na ba daidai ba, gyara kafin ranar tashin alkiyama. Me za ka yi Allah ya yi ma rahama? A ina kake da gajiyawa, ka gyara. Allah ta'ala ya sa mu gyara inda muke da gajiyawa.